Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda zai murya ta rubuta mana shine Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Abin da Ka Shuka kashi na 12. Ke kuwa Atika, ina kika samu wannan dan kwalele yarinyar haka? Gaskiya yarinyar nan taimun wallahi, ni da zaki mini wani taimako ma da kin bani ita na tafi da ita taimun ko da 2 weeks ne na maida maitata. Bata fuska momi ta ce, "Haba Baraka, wannan ai yarinyar nawa take? Ke dai wallahi mai tarki ta cika yawa." Murmushi baƙuwar da momi ta kira da Baraka ta ce, Ni na san me na gani Atika, irin waɗannan yaran sun fi daɗin harka." Taɓa baki momi ta ta kawar da kanta gefe ba ta ce komai ba. Ganin haka ya sa Baraka sako wata hirar daban, amma ta dabirce ta ƙudurce a ranta ko ta yaya ne sai ta lashi zumar wannan zumar Maryama, don yarinyar ta mata daga ganin farko da ta mata. Garden ɗin gidan da tafiya, don ni gurin da yake ma ban taɓa zuwa ba, ban ma san da shi a gidan ba. Gurin ya matuƙar yi mini kyau da burge ni. Ga wata ni'imar iska da ke kaɗawa a hankali mai kwantar da zuciya. Kujerun roba Aliya ta kwaso mana domin mu zauna, amma kafin na zauna sai da na ɗan zagaya na ga gurin. Gaskiya masu kuɗi sun huta. Iyakan shi gurin ma ya isa ya ɗauke wa mutum kewa. Zama ne ina sauke ajiyar zuciya, kyan zaman a ce mutum yana tare da masoyinsa su sha soyayyar su sai ya fi daɗi, cewa Aliya. Murmushi ne mata kawai na lumshe idona, na rasa me yasa fuskar Mustapha take min gizo a cikin idona. Hotonta kuma ya tsaye kyam a cikin zuciyata. Cikin dariyar keta Aliya ta ce, Kaga su Maryam manya, kin tafi tunanin naki masoyin kenan." Numfashi na sauke tare da buɗe idona a hankali ina harara Aliyan na ce, "Ban san iskanci ni, ina na ga wani masoyi?" Dariya ta ƙara kwashewa da ita ta ce, "Faɗa man ko kyau, faɗan ma ko kyau bai miki ba." Gwara ma dai hararar banza ne mata. Ita kuma ta shiga bani labarin saurayin nata. Korar duk wani tunani na daga zuciyata muka sha hiranmu da Aliya. Kiran sallah azahar ne ya tada mu muka koma cikin gidan. Suhaila ce zaune a falo sama na a falon sama na part ɗin Mustapha, shi ma yana zaune sai latsa-latsan waya yake yi. Yau da kanta ta kai masa breakfast ɗinsa. Ta zo ne ta ƙara bashi haƙuri don har yanzu bai sako mata ba. Ya nuna mata dai ya haƙura, amma ya ƙi sakar mata fuska. Sai sata kallon sa take yana haɗiyar yawo. Tana haɗiyar yawo, so take ta ji ta kwance akan faffaɗan ƙirjin nasa. Tana shafa lallausar fatarsa, amma ba dama don bata ga fuskar hakan ba. Kwana biyun nan duk a takure take, so take ma ta fita an jima gurin Kamal, amma kuma tana tsoron wani sabon fushin nasa. "Please my love, I'm sorry again." Ta faɗi haka cikin cewa tamkar za ta fashe da kuka. Kallon ta yayi sai kuma ta bashi tausayi, sakin fuskarsa yayi gaba ɗaya yayi daga daren da take. Sakin fuskarsa yayi daga ɗauren da take, amma bai ce mata komai ba. Ajiyar zuciya Suhaila ta sauke ganin ya haƙura, duk da bai ce mata komai ba, amma ta san ya haƙura. Hira ta shiga yi masa irin ta masoya tare da kalailame shi da kalaman soyayya, har dai ta samu suka shirya suka koma kamar da. Anti kuwa bayan sun gama breakfast, part ɗin masu aiki ta wuce gurin Talatu domin ita ce abokiyar hirarta idan ta zo gidan, amma ba sa wata doguwar hira da momi. Bayan sun gaisa, anti ta dubi Talatin ta ce, "Talatu, na ga wata sabuwar yarinya a gidan nan, ita kuma daga ina aka samo ta? Na ga bata yi kala da sauran masu aikin gidan nan ba." Gyara zama Talatin ta yi ta ba wa anti labarin Maryam a taƙaice. Cike da tausayawa anti ta ce, "Kai, wasu mutanen son zuciyarsu yayi yawa, banda haka ma ai ka mata aika mata yayi a ce kamar ai kamata yayi a ce kamar wannan yarinya tana makaranta tana karatu yanzu, amma shine aka turo ta aikatau. Ga ta yarinya mai hankali da nutsuwa, Ita ma Anti Atika na rasa me yasa take ƙaunar yara ƙananu a aikatau. Don wani abu ya taɓa faruwa da kai can a baya, shikenan kuma yanzu ma sai ya ƙara faruwa. Ga ta da yara samari, ba fata dai ake ba, amma ba ta tunanin wani abu ya faru, musamman yanzu da zamani ya lalace ga kuma sharrin shaiɗan. Allah dai ya kyauta kawai, Babu Talatu ta ce a ranta, kuma cewa te dan ma baki san me yake faruwa a gidan ba ne. Wata hira suka kama daban. Lokacin da muka koma fat ɗin, duka yaran gidan suna zaune a falo, baƙuwar Momi ma ta tafi. Ya Musti ne kawai babu a falon, sai Suhailat da Anti. Aliya ma zama ta yi suka sha hira, don jiya bata samu damar hira da su ba. Ni dai ɗaki na wuce na yi sallah ta, sai daga baya Aliya ta shigo ita ma ta yi. Haka muka ƙarasa wunin yau cikin farin ciki ni da Aliya. Ni dai zuwan su Aliya gidan yi min daɗi. Anti ma da ta dawo fat ɗinmu ta kira ni ta min tambayoyi akan rayuwata tare da yi min nasiha. Godiya ne mata sosai, sai ta tuna mani da umman su Salima, don ita ma kullum cikin yi min nasiha take yi. Yau kam kwata-kwata ban ga oga ba, kuma ko so ɗaya Momi bata aike ni fat ɗinsa ba. Sai na ji daɗin hakan saboda maganar rigarsa tana nan daram a raina, amma kuma a wani ɓangaren na zuciyata sai na ji ina kwaɗayin son in gansa. Turƙa shi. Washe gari tun asuba tana tashi ban koma bacci ba, na yi ayyukana saboda Yaya Sadiq ya ce mini kafin ya wuce ofis za mu je school kamar yadda ya yi min alƙawarin. Murna da farin cikin da nake ciki yau ba zai misaltu ba. Wai yau ni ce zan koma makaranta da sunan ci gaba da karatu. Gaskiya Yaya Sadiq ya taimake ni, Allah ya biya sa kawai. Kafin 8 mun je makarantar, ofis ɗin principal muka ce, aka yi mini tambayoyi akan karatuna. Alhamdulillah na amsa yanda ya kamata. Matsala ta kawai rashin iya turanci, hakan yasa Yaya Sadiq ya ce zai ɗaukar mini mai lesson ya dinga min da yamma. Kuɗin duk da aka buƙata Yaya Sadiq ya biya, a take aka bani uniform da littattafan karatu. SS2 aka kai ni. Amma ba zan fara zuwa yau ba sai gobe idan Allah ya kai mu na ce zan fara zuwa. Da murna ta na shigo ɗaki bayan Yaya Sadiq ya sauke ni a gida ya wuce aiki. Ai kuwa yau ya sha addu'a da godiya mai tarin yawa a gurina. Ruƙunƙume Aliya na yi saboda murna, ita ma taya ni ta yi. Muka yi ta yin murnar tare. Sai da muka gama murna sannan na dube ta na ce, "Aliya, gaskiya yau ina cikin farin ciki sosai. Gashi makarantar ta burge ni, da alama kuma ana karatu sosai." Sai ai gaskiya makarantar da daɗi Maryam, makaranta da daɗi Maryam. Zaman gidan haka bai da daɗi. Sai ki dage ki yi karatu, kar ki bawa Yayi Sadiq kunya. Murmushi na cikin jin daɗi na ce, "Insha Allahu Aliya, zan yi karatu sosai, haka ake so, Allah ya taimaka." Amin. Anti ma ta taya ni murna sosai. Ta kuma min addu'ar nasara. Haka ma Baba Talatu da naje na sanar mata, Momi kam da naje na nuna mata karɓa ta ita ma ta sa min albarka. Da na mata magana aikin gidan sai ta kafin na tafi na yi abin da zan iya kawai. Idan na cewa ta kamin in tafi in yi abin da zan iya kawai, idan na dawo na ƙarasa. Godiya ne mata na koma na ci gaba da shirye-shiryen fara zuwa school gobe. Mustapha tun da ya dawo daga sallah asuba shi ma bai koma bacci ba. Abubuwansa ya ƙarasa ya shiga cikin ƙananan kayan waɗanda suka matuƙar amsarsa. Ya yi kyau sosai, kamalarsa da cikar zatinsa sun ƙara fitowa. Ƙarfe 7:15 kamar ko da yaushe ya gama shirinsa tsaf, ko breakfast bai yi ba, ya ɗau briefcase ɗinsa sai da ya biya fat ɗin Momi yi mata sallama ita da anti sannan ya fito. Direbansa yana tsaye a bakin mota yana jiransa, yana hango shi ya taho cikin girmamawa yana gaishe shi tare da amsar briefcase ɗin hannunsa. Ya buɗe masa mota ya shiga, shi ma zagawa ya yi ya shige ya tada motar suka fice bayan ya gaisa da masu gadin gidan. Yau kam makarantar duk a ma'aikatan yau kam ma'aikatan duk ma'aikatan sun zo da wuri, saɓanin sati ɗayan da baya nan kowa kashkashin kansa yake ci. Cikin takonsa da ƙasaita ya fito daga motar, direban sa na biye da shi a baya riƙe da briefcase ɗin shi. Ma'aikatan da ke kai kawo a harabar makarantar Sai kwasar gaisuwa ma'aikatar sai kwasar gaisuwa suke yi. Miƙewa sakatariyarsa ta yi cikin girmamawa tana kwasar gaisuwa tare da amsar briefcase ɗinsa daga hannun direba, ta kai masa cikin ofis ɗinsa. Bayan ya zauna akan kujera ne ya tura sakatariyarsa ta kira masa PA, tare suka dawo ofis ɗin. PA sai wata karairaya take yi da yauƙi, amma ko bi ta kanta bai yi ba. Bayan sallamar da ya amsa mata, hankalinsa yana kan duba wani fayil da yake yi. Tari PA ta kama yi ba ƙaƙƙauta, ɗagowa yana kallon ta tare da yi mata sannu. Kanta kawai ta iya ɗaga masa har tarin ya lafa, sai kuma ya ƙara turnuƙe ta ba ƙaƙƙauta. Hankali a tashe Mustapha ya miƙe zaune. A tunaninsa Asmar ta ce ta tashi, tuni take masa da hannu, nuni take masa da hannu ga firij ɗin da ke ofis ɗin, alamun ya bata ruwa. Da sauri cikin tausayawa ya nufi firij ɗin, ya ɗauko mata ruwan, ya buɗe, ya kawo mata, ya kafa mata a baki. Sai da ta sha kusan rabin robar sannan ta janye bakinta tana sauke ajiyar zuciya tare da mai da numfashi. Yunƙurin tashi ta yi, sai kuma ta yi lu za ta faɗi ƙasa. Da sauri Mustapha ya taro ta, jikinsa cikin azama yana jera mata sannu. Wai walwal haske ya bayyana a ofis ɗin na ɗaukar hoto. Hankalin Mustapha gaba ɗaya yana kan PA, hakan ya sa bai lura da abin da ke faruwa ba. Bubbuga bayanta ya hauyi a hankali saboda irin tarin da ya ƙara sarƙe ta, har ta samu ta dawo nutsuwarta. Tarin ya tsaya, taimaka mata ya yi ta koma kan kujera, sai lumshe ido take yi tana jin dama su dawwama tana kwance a ƙirjinsa. Tana shaƙar daddaɗan ƙamshinsa, wani sonsa da ƙaunarsa ne ya ƙara ninkuwa a ranta. Har zuciyarta ta fara kokwanto akan anya kuwa ta kyauta masa, mutumin da ya tsamo ta daga duhun talauci, daga rana zuwa inuwa, amma yau da ita aka haɗa baki domin cutar da shi. Anya kuwa ta yi wa kanta adalci? Daddaɗan muryarsa ne mai cike da ƙasaita ta katse mata tunaninta. "Dama kin san baki da lafiya kika fito aiki?" Ya faɗi haka yana kallon ta. Cikin muryarta da ta ɗan dishe ta ce, "Lafiya ƙalau na tashi, yanzu ne kawai tarin na ji tarin." "Ok, bari na kira doctor ya duba ki." "No sir, ba sai ka kira doctor ba, ya ma tsaya min tarin." Ta faɗi haka cikin sauri. Kallonta ya yi na wasu sakanni, ya ɗan taɓa baki ya ce, "Alright, Allah ya ƙara sauƙi." "Amin, thank you, thank you so much, sir." Bai amsa mata ba, sai wata takarda da ya miƙa mata. Karɓa ta ta duba, sannan ta miƙe ta masa sallama, ta fice tana tafe tana waigensa. Kafin yamma na gama shiri na tsaf na zuwa school gobe. Na goge uniform ɗina, na jera books ɗina a school bag ɗita. Ji nake kamar na zuƙo goben ta dawo yau saboda zumuɗi. Aliya sai dariya take ma tana tsokana ta. Tunda na zo gidan nan babu abin da ya sa ni farin ciki kamar wannan. Yanzu saura na Islamiyya, ita ma ina son komawa. Allah sarki yar uwata Salima, na san ita ma idan ta ji wannan labarin za ta yi farin ciki sosai. Umma ma haka. Kewarsu na ji ta cika min zuciya, masoyan ƙwarai kenan. Kaina da ke tsefe, Aliya ta sa ni wankewa. Anti ta rangaɗa mini kitso, dama na yi kwanaki da ka a tsefe. Godiya na yi wa anti sosai bayan ta gama min. "Wow Mero, kin ga yanda kitson nan yayi kyau? Gaskiya kanki yana da kyan kitso, ga ki da gashi, ga tsawo da cika, gashi baki sidik, sai dai kin ji daɗin ki, ke dai kin ji daɗin ki, komai naki mai kyau ne," cewa Aliya tana shafa kitson. Murmushi ne kawai mai kama da na yaƙe. Kamar yadda Aliya take yabona, haka kullum Salima ma take mini. Tabbas ni kaina na san Allah ya yi mini baiwa ta kyau, amma idan na tuna bani da kyawun nasaba, sai na ji wani kunci da ɗaci ya ziyarci zuciyata. Kyau ko dukiya ba shine cikar kamalan mutum ba, asali shine abin tunƙaho da alfahari ga kowane ɗan adam. Amma ni ban san nawa asalin ba, ban ma san ina zan neme su ba. Ƙwalla ce ta ce ta jiƙa mini ido. Ƙasa ƙasa na yi da kaina ina ƙoƙarin mayar da ita don kar su anti su gani. Amma hakan bai yi ba, sai da wani hawaye ne mai ɗumi ya ziraro mini. A rikice Aliya ta hau tambaya ta, "Lafiya Maryam? Me ya faru? Me yasa ki kuka? Ko baki da lafiya ne?" Shiru ne mata ina share hawayen fuskata. Ni kaɗai na san halin da nake Shiga idan na tuna wace ce ni. Cike da tausayawa anti take kallon Maryam, daga ganin yarinya akwai abin da ke damunta a cikin zuciya. Ganin Aliya ta matsa mata da tambaya, ita kuma ta yi shiru, sai anti ta dubi Aliya ta ce, "Aliya, kowane ɗan adam yana da sirrin nasa na kansa a rayuwa. Sanin abin da ke damun tan a yanzu ba shine abin buƙata ba. Addu'a kawai zaki taya ta da ita akan Allah ya yaye mata ko ma menene." Gwadawa anti kai Aliyan ta yi cikin gamsuwa. Dafa kafaɗan Maryam anti ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri Maryam da rayuwa a duk yanda ta zo miki, ki kuma gode wa Allah. Kowa da kika gani shi da tasa irin ƙaddarar, kuma komai mai wucewa ne a rayuwa, na daɗi ko na wuya." Nasiha sosai anti ta yi wa Maryam mai kwantar da hankali da sanya natsuwa. Sosai na ji daɗin tunasarwar da antin ta min, har raɗaɗin da zuciyata ke min na ji ya ragu. Saka jikina na yi, muka koma kamar da, muka ci gaba da nishaɗin mu ni da Aliya. Hajiya Gwaggo. Tun tafiyar Maryam har yau da tafi sati ba a samo mata mai aikinta ba. An samo mata wata yarinya dai, tana zuwa ta ji lissafin ayyukan Gwaggo ta ce ba za ta iya jaki work ba. Aiki babu hutu. Gwaggo ta mata masifa ta ce kar ta iya ɗin. Aikin da ake neman sa ido rufe don ma ita ta samu za a ɗauke ta, ta je dubunta za su zo. Kamar ko da yaushe yau ma sai rana ta tashi daga asararren baccinta. Bakinta kawai ta kuskuro, ta dawo ta haɗa ti ta hausha. Tana ƙarin kumallon tana mitar Maryam ta ƙi zuwa balle ta kawo mata abin duniya. Dan baƙin hali irin nata. Sallama ta ji ana kwaɗa a bakin ƙofar gidanta, banza ta yi, ta ci gaba da cin abincinta. Ci gaba aka yi da kwaɗa sallama, haƙura ta yi ta miƙe ta zari mayafinta ta nufi ƙofar gidan tana faɗin, "Jaraba da masifar duniya, ko uban waye zai zo mata gida wannan farar safiyar ya takura mata? Oho, ita dai ta san ba bashin uban wanda take ci." Tsayawa ta yi cak bayan ta ƙaraso ƙofar gidan nata cike da mamakin ganin wanda ba ta yi zaton ganinsa ba. "Malam Audu," Gwaggo ta ambata cikin mamaki. "Na'am Ladi, kin yi mamakin gani na ko?" "Sosai ma Malam Audu, ashe rai kangarai, shigo shigo, maraba lale marhaba bin." Gwaggo ta gaba yana binta a baya. Sai kallon gidan yake yana mamakin yadda gidan duk ya bi ya mutu, ga tarin ledoji da abubuwa na rashin shara. Rabonsa da gidan tun mutuwar Inna. Malam Audu ɗan uwan mijin Inna ne, wato haka kan Maryam ƙani yake a gurinsa. Ina fatan kun gane, kun gane. A tsakar gida cikin datti Gwaggo ta masa shimfiɗa ta barma, zama yayi a ɗarare. Gwaggo ta ɗauko kujerar tsugunni ta zauna, ko tunanin kawo masa ruwa ba ta yi ba. Suka gaisa, Gwaggo sai washe baki take yi saboda ta san Malam Audu shi mai alheri ne. Ko lokacin da Inna take raye shi kaɗai yake waiwayarta a 'yan uwan mijinta. Gyara zama Malam Audu ya ce, "Ladi, ina jikar tawa ne? Ban ga gilmawarta ba, ko tana makaranta ne?" Cikin kauɗi Inna ta ce, "Eh, tana makaranta, ai da yake ba ta wasa da karatu akwai ta da himma." "Ai hakan yana da kyau, dama zuwa ne in ce ta shirya ta haɗa kayanta, idan zan koma gobe Lagos ɗin mu tafi tare, ta koma hannuna da zama. Tunda kin ga ke mace ce, ita kuma yarinyar nan." "Malam Audu, me kake nufi Maryam ɗin zaka raba ni da ita?" Gwaggo ta katse sa cikin ƙaraji, fara'a da ke fuskarta gaba ɗaya ta ɗauke. Bata jira amsarsa ba, cikin makirci ta fashe da kukan munafinci. Tana faɗin, "Yanzu Maryam ɗin da nake gani in ji daɗi ma ita kake ƙoƙarin raba ni da ita? Ko tausayi na baka ji? Tun da ni Allah bai bani haihuwa ba, ita kaɗai nake kalla in ji daɗi, shine kake ƙoƙarin raba ni da ita?" Tausasa murya Malam Audu ya ce, "Ba haka ba ne Ladi, rayuwa fa yanzu ta sauya. Riƙon Maryam da namiji ya dace ba mace ba. Yarinyar nan yanzu ko da aurenta ne ya tashi misali, ba ta da kowa wani namiji tsayayye da zai tsaya mata. Ni kuma kin ga kafin na zo garin nan ma sai da na ɗauki shekaru, shi yasa na ga gara a ce tana hannuna." Kafewa Gwaggo ta yi, ita ba za ta ba da Maryam ba. Shi kuma Malam Audu ya san halin Gwaggo sarai, babu Allah a ranta, shi yasa yake son ɗauke Maryam daga hannunta, don yarinyar tana matuƙar bashi tausayi. Ganin Inna ta kafe sai Malam Audu ya ce, "Shikenan Ladi, tunda kin kafe ba za ki ba da Maryam ba, insha Allahu zan dinga ƙoƙarin Ƙoƙarin wajen ganin ina ziyartar ku akai-akai. Yanzu bari na jira ta dawo daga makarantar na ganta sai na wuce. Cike da rashin gaskiya inda ta ce, "Ai ba makarantar jeka ka dawo take ba, makarantar kwana take yi." Haba Ladi, kanki ɗaya kuwa za ki ɗau yarinya marainiyar Allah ki kai ta wata makarantar kwana? Malam Audu ya faɗi haka cikin ɗan faɗa. To Malam Audu, ita fa yarinyar nan ita ta ce tana son makarantar nan, to kuma dan ta ce tana so sai ki biye mata ki kai ta? Ai ita yarinya ce, ƙuruciya na damunta. Ke kuma haba Malam Audu, ka zo sai masifa kake min. Ni ma fa Maryam ɗin nan jini na ce, ba zan cutar da ita ba. Kuma makaranta ba ita kaɗai ta tafi ba, har da ƙawarta ta nan gidan Salimat. Kuma shi Alhaji Adon shi ya kai su da kansa. A jiya zuciya Malam Audu ya sauke domin ya san mahaifin Salimat mutumin kirki ne. Shikenan Ladi, wace makarantar ce sai na biya na ga Maryam ɗin? So sa kai Gwaggo ta hauyi cikin ina ta ce, ka jima sunan makarantar ya kwanta mini. Ka san ni da ke ba bakon ba bokon da yake ni ba bokon ne ba, bare kewa nake ba, ba riƙewa nake ba. Cikin takaici Malam Audu ya fara wa Gwaggo faɗa don ta fara kai shi bango, ganin sakarcinta ya yawa. Banda haka, ka ɗauki yarinya ka kai ta a makaranta amma ka ce ka manta sunan makarantar. Gwaggo da ta san bata da gaskiya a nan kuma tana tsoron ya gano ta, sai ta hau bashi haƙuri ta ce masa bari ta je gidan su Salimat ta tambayo. Salimat yau bata je school ba saboda ciwon mara da ya addaba mata tun cikin dare, sai yanzu da ta sha magani ta samu ya sarara mata. Fitowa tsakar gida ta yi ta kama shara, amma Umma na hana ta, amma ta ce ta bari ta bar shi za ta iya, ta ji sauƙi. "Suwaiba, Suwaiba," abin da Gwaggo ta shigo gidan tana faɗa kenan, ko sallama babu. Umma da ke hura wuta ta fito daga kicin ɗin tana faɗin, "Na'am Gwaggo, lafiya?" "Ina fa lafiya Suwaiba, wannan jarbabben ɗan ƙa'idar ya zo min zai ɗaga mini hankali." "Wa kenan Gwaggo?" "Malam Audu na Legas mana." Labarin abin da ya faru tsakanin su Gwaggo ta bata a taƙaice, ta ƙara da faɗin, "Suwaiba, ki taimake ni ki faɗa min sunan wata makarantar kwana ta gwamnati da kika sani in faɗa masa. Idan ya je ya gama bulayensa bai same ta ba, ai ya haƙura." Cike da mamakin halin Gwaggo, Umma take kallon ta cikin sauke numfashi ta ce mata, "Ki ce masa nan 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 shekara take. Yauwa Suwaiba, na gode." Gwaggo ta faɗi haka tare da juyawa ta fice. Salima da ke tsaye riƙe da tsintsiya ta ce, "Haba Umma, ya za ki faɗa mata kenan kina goyon bayan ƙaryar da ta yi?" "Ba goyon bayan ƙaryar Gwaggo nake ba Salima, kin san halin Gwaggo, yanzu idan ban faɗa mata ba sai ta hauni da tsinuwa ta tattara min jama'a. Ki bar ta kawai, gobe ta yi ita da Allah ko me ta yi ita da Allah. Insha Allahu aikatau ɗin da ta tura Maryam sai ya zamo mata alkhairi." "Shikenan Umma, Allah ya sa." Cike da kewa da begen ƙawar kirki kuma 'yar uwa, Salima ta ci gaba da shararta. Ita ma Umma komawa kicin ta ta ci gaba da aikinta. Malam Audu bai jira komai ba ya shiri takalmansa bayan Gwaggo ta faɗa masa sunan makarantar. Ya fice domin zuwa duba ta. Gwaggo tana Allah raka taki a cikin zuciyarta. Alhaji Mai Nasara House, bayan sallar magariba Momi ta aiko kirana. Da na je sai take ce min in duba kicin, ta haɗa wa son ɗinta abinci in kai masa. Amsa mutane na fito ɗakina na dawo domin neman rakiyar Aliya, zuciya ta cike da tsoro. Amma sai na ga ba ta ɗakin. Ɗakin anti na nufa, tana can kuwa. Duban ta ne bayan na yi sallama sun amsa, na ce, "Aliya, don Allah zo ki raka ni na kai wa yayi Mustapha abinci fat ɗinsa." Zaro ido waje Aliyan ta ce, "Cap ijam, rufa mini asiri, kin ganni a lahira kai ni akai. Ai ni nan da kika gani bana ƙaunar abin da zai haɗa ni da yaya. Kin ga daɗin da nake ji kuwa da baya zama a fat ɗin nan sosai. Haba Aliya, haba Aliya ta, don Allah ki zo ki raka ni. Kin ga dare ni tsoron hanya nake ji." "Mene haka? Me haka ne Aliya? Ki tashi ki raka ta mana," cewar anti. Ni fa yanzu ina zuwa, ni fa yanzu ina zuwa zai fara hararata yana ce mini parrot ko talkative. To ƙarya yayi? Ba haka kike ba?
Kika tashi ku je. Ai dama ba tsari ba tsari ta tafi ita kaɗai part ɗin nasa. Gwalo na yi wa Aliya ina kunshe dariya na fice. Tashi ta tana babbata rai ta biyo ni a baya. Dundu ta daka mini a baya bayan mun fito. Dariya ne mata na shige kicin ɗin. Na ɗauko basket ɗin da aka haɗa masa abincin. Tun kafin mu sauka ƙasa ma muka shirya da Aliya. Ta fara min surutu tun da muka tunkaro part ɗin, gabana yake dukan tara-tara. Ni kam na rasa wannan bawan Allah me ya mini nake tsoron sa haka. Aliya ma tsit ta yi daga hirar da take mini da ta ga mun hau falon sama. A hankali na murɗa handle ɗin ƙofar falon, dama ni ce a gaba, don Aliya ma da cewa ta yi ba za ta shiga ba, a waje za ta tsaya, sai da na roƙe ta sannan ta yadda za ta bi ni har ciki. Mustapha yau bai dawo da wuri ba daga ofis saboda meeting ɗin da suka yi bayan an tashi daga aiki. A matuƙar gajiye ya dawo, ga kuma yunwa da take nukurkusarsa, don yau dabino ne kawai a cikinsa da ya ci a ofis, sai kuma kofi da ya sha. Yana dawowa wanka kawai ya je ya yi sallar magariba, sai yanzu kuma da ya dawo shine ya kira Momi ta sa a kawo masa abincin. Yana zaune a kujerar da ke facing ƙofar shigowa falon. Suhaila tana gefensa, wai ta zo ganin sa yau gaba ɗaya ba ta gan shi ba. Ta yi kewarsa. Da sallama ɗauke a bakina na shiga. Ina sauke wata ɓoyayya ajiyar zuciyata saboda daddaɗan ƙamshinsa da ya ziyarci hancina. Wata irin bugawa zuciyata ta yi saboda ganin Suhailat a falon. Ta wani ƙura masa ido sai kallonsa take, sai ka ce ta samu TV. Shi kuma yana ta sana'ar tasa latsa waya. Tun da na zo gidan na san da labarin auren su, amma ban taɓa ganin su tare irin haka ba. Wani abu na ji zuciya ya ziyarci zuciyata. Ƙarasawa ne cikin falon, gaishe su ne. Shi dai na ga sadda ya amsa min ta hanyar motsi da kyawawan labbansa suka yi. Lokacin da na saci kallonsa, ita kuwa Suhailat wani banzan kallo ta bi ni da shi. Ajiye kayan ne akan dining da sauri na juya da niyyar fita, haka kawai na ji ban ji daɗin ganin su tare ba. Ko me yasa oho. To, masu sauraro, duka duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauki da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.